Ce. Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Yawwa, to, ku zauna a nan, a nan za mu yi maganganun nan. Kowa ya zauna a nan.
Gaskiya Alhaji, ba nan ya kamata a yi wannan zaman ba. A ɗakin yaya ta bawa ya kamata tunda ita ce babba.
Balki. Balki.
Na'am.
Kin yi sa'a da na fito na ganki ban ce komai ba. Amma daniyata idan na fito na ganki in miki korar kare. Ki bar gidan nan dole.
To ai ko yanzu zaka iya kora ta gidan naka.
Ba zan kore ki ba tunda tare kuka taho. Amma duk da haka ina so ku haɗu dukkan ku ku saurare ni ku ji sharaɗin da zan gindaya a gidan nan.
Yaya, zan tafi kun ba sai jura mun wannan maganan ba.
Kar ki tafi ki bar ni ne kaɗai mana.
In banda Allah ya taimake ni ya sa na samu mata ta gari a gidan nan, wallahi da duk irin abubuwan da za ku yi ba zan taɓa tunawa da ku ba ma. Kuma wannan da kike gani, wannan idan kika ci gaba da biye mata, na tabbata sai ta kai ki wuta. Ke Balki, kar ki ga kamar kin fi ƙarfin mijinki. Ni gidana nawa ne, babu wanda ya isa ya zo gidana ya min cin kashin kaji, ƙarya yake yi.
Na nawa kuma? Ai aikin gama ya riga ya gama.
Ke Bilki, na ce ki shiru.
A'a, ƙyale ta, ai ba kunya ne da ita ba. Mera ce ta tsaya tsayin daka akan sai na dawo da ke, amma ni na san baki zubar da makamanki ba. Kuma duk lokacin da kika samu dama sai kin cutar da ita.
Alhaji, ni fa na san Mero abokiyar zama ce ta gari. Kuma na yi nadama da wannan abubuwan da na aikata har cikin zuciyata. Kuma Allah ya yarda za ka yi mamakin irin zaman da za mu yi da ita.
A fuskar Musa a zuci Fir'auna, ni kwa na san zan sha mamaki. To ga sharaɗin zaman gidana in har kin amince. Ba zan dawo ɗakinki ba har sai bayan an yi zaɓe an rantsar da ni.
Daga yanzu zuwa yaushe, Alhaji?
Wata 6 zuwa 7.
Me dalili, Alhaji?
A'a, dalilina ba wani mai ƙarfi ba ne. Kawai dai ina fushi da ke ne saboda zan iya zuwa in kwanta a ɗakinki in wayi gari a kusa da wata wacce ba matata ba.
Na shiga uku. Alhaji, me ya zafi haka? Me na faɗin wannan maganan kuma?
Ah, to Mero, idan ba za a yi haka ba sai dai ta koma.
A'a, me ya zafi, Alhaji? Na amince. Na amince za mu zauna lumus lukus.
Sharaɗi na biyu, ta ba ban yadda ki min girki a gidan nan in ci ba. Duk girkin da za a yi in ci sai dai Mero ta yi shi saboda ni ban yadda da ke ba. Za ki iya samun guba a cikin abinci in ci in mutu.
Ai da yanzu baka duniya, da ka daɗe a lahira.
Ki dalla Bilki, idan ba za ki shiru ba ki tashi ki tafi.
A'a, batta ta zauna ta ji, saboda duk sharɗan da zan gindaya ina so ta ji da kunnanta. Sai sharaɗi na uku, auren Nabila ya taso, kuma ba na so ko ɗaya daga cikinku ya sa mana baki a abubuwan da za a yi. Duk irin abubuwan da za a yi, Mero na ɗora a kai, ita za ta yi komai. In za ku iya binta da addu'a, ku bi ta da addu'a, in ma ba za ku iya ba, ku bar addu'a, saboda na san addu'ar kuma babu wani tasiri da za ta yi saboda abin da yake cikin zukatanku.
Gaskiya Alhaji, wannan abin ya min tsauri. Ya za a yi yadda nan ta zauna a ciki na wata 9 da kwana 9 ta fito duniya ne renanta. A ce ba hannuna a cikin aurenta, wannan abin ya yi yawa, Alhaji. Bilki, kin ji.
A to, amma kun manta sharrin da kuka yi wa shi wanda zai aure ta ne? Kwana nawa ne da faruwar abin har kun manta? To ina kiyayewa ne kada a je a kuma. Amma ina so ki san na san ba kwa san aurenta da Abu Humaira. Kuma ga sharrin da kuka yi masa, don haka dole na tsama hannunku daga magana aurensu. Sharaɗi na huɗu.
Ba zan iya tsaya ina jin wannan bakin ciki ba, zan iya zama bakin ciki ya kashe ni ba.
Da kin yi haƙuri kin zauna saboda sharaɗin naki ne.
Ya wuce kace kan ƙara dawowa gidanka?
Yawwa, kin gane kenan, saboda matuƙar baki daina zuwa gidan nan ba, zan iya mai da ita can, ku je can ku ƙara ta ke da ita.
Na shiga uku. Alhaji, me ya zafi haka? Me na faɗin wannan maganan kuma?
Ai
Ke dan Allah rufe mun baki. Munafukan banza, munafukan wafi. Daman so kike ta dawo bakin ciki ya kashe ta. Shi yasa kika yi ƙoƙarin dawa da ita dan kin tabbata in tana gidana a sannan a hankali wannan bakin cikin da kuke sa mata za ta manta da shi.
Ayya yaya Bilki.
Ke kar ki ƙara ce min yaya, kuma wallahi tallahi ba za mu taɓa yafe miki ba.
Ke Balki, a kan ki taɓa Mero wanda ni ki taɓa ni, saboda zan iya yin abin da zan iya yi in kika taɓa.
A'a, Husna, me ya kaki nan? Ki fita, ba na son magana da Alhaji yake kowa ya ji ba.
Umma, ba wurinku na zo ni ba. Wurinta na zo ne.
Ni kuma?
Eh, wurinki.
Da wacce kika zo? Me za ki yi mata?
Abba, ba na so ka ji abin da na zo in faɗa mata.
Ki faɗa min abin da kike so ki faɗa mata.
Abba, da ita kaɗai zan yi magana.
Ya na ce ki faɗi magana za ki tsaya kina inda inda. Duk nan ba iyayenki ba ne?
Haba Alhaji, ya da mari haka kuma me yasa ka mare ta?
Na mare ta Mero, a kanki dukkansu ba wanda ba zan saba mishi ba.
To Alhaji, shikenan ya riga da ya wuce. Husna, ni na yadda ki faɗa a gaban kowa, saboda ni dai na san ban aikata wani abin da nake tsoron mutane su ji ba.
Ke dai nake so ki ji, kuma ko za a kashe ni ba zan faɗa a gaban kowa ba, sai dai in na faɗa miki, ke ki faɗa miki.
To shikenan na yadda. To ka bani minti 2 za mu shiga cikin ni da ita mai magana.
Ba zan yadda ku keɓe ku shiga ɗaki da Husna ba har sai an caje ta, saboda ina tsoron za ta iya zuwa da wani abin da za ta cutar da ke.
Yaya, ni kan zan tafi. Ba zan iya zama ina ganin wannan bakin cikin ya kashe ni ba.
Dan Allah ki yi haƙuri Bilki, alfarmar da nake nema a gurinki, ki rinƙa leƙo ni jifa-jifa, saboda baƙin cikin nan zai iya kashe ni. In je in haɗi zuciya in mutu ma ba wanda ya sani, ba wanda yake gurina. Ki taimaka min ya uwata.
To shikenan yaya. Kai ki samu matsala in dai wannan ne zan dinga lokoki lokaci lokaci in Allah ya yarda.
Idan kin yadda za ku keɓe ku yi magana to ki caje ta kamar yadda na gaya miki. Kin fahimce ni ko? To ku je.
Bismillah, na yadda ta caje ni.
Tuwar ga malam masallaci.
Salamu alaikum.
She mace ce, ai na ɗauka 'yan bijilantin ne, ka san mawaye ba wuce.
Ai tun da nan sallama na san ba su ba ne.
Hanna ce wannan, ba ku san ta ba kenan.
A tuje namu.
Hajjaji Makkatu, Hajiya Hanna ikon Allah.
Ana nan?
Ana nan, bakin biyo kaza take ne.
A'a, ni da ban da ko gashi, ai ni ba na kiwon kaji. Saboda haka ni wannan abin da aka yi ni an min daidai, kajin nan haka suke addaban mu a unguwa. Saboda haka don kun dan yago kwa ɗaya kun zo kun dan gasa kun dan abin nan ba wani abu ba ne ai. Wannan gyara ne.
Ai na san ke sa ido ne, na ta kaza kika biyo ne, shi yasa kika ina tambaye ki. Mu da man karamar sata miki, sai dai mu wanke kaji mu badalta su. Ba ruwanmu da hauraya gida ko ɗauke-ɗauke, ko ba haka ba shine abincinmu.
Amma dai tsiyata da ku yanka kuke kuwa?
Hajiya murɗe wuya miki. Wani yanka? Ka iya karatu ne kai? Kai ka iya karatu? Kawai a murɗe mata wuya ne Hajiya.
Ba wani sata yunwa muke yi. Dan ci ne kai mu dan tada komada.
Akwai matsala.
Hajjaji me yake tafe da ke?
A tuje. Wani taimako nake so. Magana ta Allah na nema na nema sai aka ce ba inda zan samu sai nan wajenka.
A tuje?
Ya ake ciki?
Ka san ta ne?
Na san ta mana. Kai Hajiya, makociya ta ce fa.
Wai yaranka ba su san ni ba. Wa'annan yaran sababbin yara ne kai ne?
Sababbi ne ga sanin yankan rake.
Ba na ga ba su san ni ba.
A ban san ki ba Hajjaji Makatu. Ba ku san wace ce wannan ko? To makociya ta ce. Hajjaji me yake tafe da ke gaya mu?
Wani taimako ne nake nema ruwa a jallo. Sai aka ce ba inda zan samu sai a wajenka.
A wajena?
In Allah ya yarda.
Tsaya mun Hajiya. A tsaya, bari in ɗauko badali na. Ai, ina zuwa mana da Allah. Allah ina zuwa da Allah, bari in gama da ita. To gaya mu.
A tuje.
Eh, ina jin ki.
Abin da nake so.
Eh.
So nake yi a sa. Kai, ka bari mana mu yi maganar.
Eh.
Ba gudu za ta yi ba.
Mu je zuwa. Ina jin
So nake yi a samo min kitse na bakin kare.
Bakin kare.
Eh. A'a, na ga kayi wani iri da matsala ne?
Wace irin magana ce wannan? An gaya miki ina cin haramtaccen nama ne?
Haba a tuje.
Ba cinya ba, kafar baya. To da wannan kaza ta hannunka da karen da ba kusan ɗaya ba.
A'a, wannan fa murɗa wuyan muka yi. Ya ki mai da halaka haram?
Ban mai da
Wannan fa murɗa wuya muka yi, ke kuma faɗa ki kina cewa haramtaccen nama.
A tuje, ka tsaya da Allah ka saurare ni, ban mai da halal haram ba, amma fa kai da bakinka ka ce kazan nan murɗe mata wuya kuka.
Ajiya, da Allah ki faɗa.
Kazar da ba a yanka ta da bismillah ba ya sunanta? Mushe.
A'a, kika faɗa dai ki daina haramta min abinci.
To dai ni dai yanzu ka ji dai buƙata ta, kuma kai ne zaka samo min wannan abin domin kai kake da hanyar samo bakin kare a duk inda yake.
Na ji ki Hajjaju, baki da matsala, za a kawo miki. A yau zuwa gobe eh za a kawo miki. Ba kitse kika ce ba na bakin kare?
Harka ce. Kitse kuma harka ce, ka kwantar da hankalinka.
Ya yake ciki?
Na ga sai ya ga kafar daman nan kake, na ce ma kafar daman nan nake so, kuma na ga sai ya ga ta kake, ya haka ne?
Da Allah ka bari, kai maye ne, ka jira ni mana mu gama da ita, za a baka.
Oga, na gaya ma ni fa ƙirjin zaka kawo min.
Za a ba kai ma da Allah.
Kai ne kai ma da ka baro musu ka.
Ya za in baro musu muna magana da ke in suka cinye kuma ba? Kin san ya akai muka same ta?
To kai baka san wani abu, yanzu wannan harkar da na zo maka da ita kuɗi ne, kowa ma sai ya ci kaza guda ɗaya. Kuna ta fama akan wata murɗaɗɗiyar kaza.
Ai bata zo ba. Yanzu kawai na gaya miki zuwa yau. Da na ce miki zuwa gobe, to yau za a kawo miki kitsan karan.
A yi ƙoƙari canji gogen da ka faɗa suna nan suna jiran ka.
Ajiya, an gama.
Ina sauraron ka.
Ki zuba kawai kake juyo.
Ina sauraron ka.
Ki zuba.
Auka in jiyo ka ce na je ɗakin aljan? To a tashi lafiya. Yawwa.
Aba a tuja dan Allah dan abu.
Allah ka bari za a baka mana yaka.
So kuma sai cin kafar daman kake yi.
Wallahi wuya zan baka.
Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Cibiyar Alhikima cibiya ce da a kullum ƙoƙarinta da bincikenta shine samo hanyoyin da suka dace wajen warkar da cututtukan da suke damun ku al'umma. Muna farin cikin sanar da al'umma cewa wannan cibiya ta Alhikima daga cikin ayyukanta da take na bada maganin gargajiya akan kowace irin larura, kowace irin jinya da take damun al'umma, kuma muna auna mutum domin mu tabbatar da ciwonsa kuma mu bashi magani akan wannan larura da na'urori na zamani wanda suke nuna larurorin da suke damun al'umma. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Borno, birnin Maiduguri, zan zo cikin garin Maiduguri da izinin Ubangiji, inda zan gudanar da aiki na bada magani ni da kaina da yardar Allah. Ranar 20 ga watan 1, inda zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 23 ga watan 1 da izinin Ubangiji, inda daga nan zan wuce birnin Damaturu na jihar Yobe, inda zan fara aiki ranar 24 ga watan 1 zuwa ranar 27 ga watan 1, inda daga nan cikin garin Damaturu kuma zan gangara zuwa birnin Potiskum, inda zan fara aiki ranar 28 ga watan 1 zuwa ranar 31 ga watan 1. Ina kira da babban murya ga duk wanda yake da wata jinya ko larura, kowace irin matsala ce take damunka, ka zo cibiyar Alhikima. Insha Allahu da yardar Ubangiji za ka samu lafiya. In ciwonka na awu ne, za mu auna ka domin mu tabbatar da ciwonka kuma mu baka magani. Idan kuma matsalar aljanu ne ko sihiri ne ko matsalar mayu ko kambun baka ko kuma jefe-jefe na zamani, muna ba da maganin da suka dace da karantarwar annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'ummar duniya fatan alkhairi, kuma muna iya aika maka maganinmu a duk inda kake. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A yau za mu riƙa ƙwarai ƙwarai.
Islamic medicine babu ya so ƙwarai ƙwarai, yau tutar su ta daga kan sanadi na gaskiya.
Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ƙara albishir ga al'ummar garin Arlit cewa ta buɗe sabon ofishi a nan Bukkoki N, nan kan titin Kasis Merami, Gusum da Famfon Samariya a cikin garin Arlit, inda a Doso muka buɗe a nan anguwar Salma Ɗan Rani a cikin garin Dosso. Cikin garin Kano muna nan a hotor Tsamiyar Boka kusan asibitin Galula. Cikin Niamey muna nan a Karce Lazare bayan masallacin Tukur daga arewa daidai Ekon Lazare.
Cikin garin Difa muna nan a masallaci biyu, idan kai gaba kaɗan kwana farko daga hannunka na dama. Cikin garin Funto muna nan a Faskari Road kusa da Focus Primary School. Cikin garin Jalingo muna nan a Magwai Bus Stop daidai ran about kafin ka karasa gindin mangoro. A cikin garin Daura muna nan a Dunu Sabon Titi daidai transformer.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Bayan nazari da kuma ƙara inganta ayyuka da wannan cibiya ta yi, kuma alhamdulillahi wannan bincike ya yi nasara. Cibiyar Annur ta zama ta ɗaya wajen magance matsalar al'aura maza da mata kowace iri ce, raunin alƙalami, saurin inzali ko ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa. Idan mace ce ko kina samun ciki yana lalacewa ko kina jin zafi lokacin sunna, wannan cibiya ta binciko miki maganin da zai magance. Yan uwana masu fama da matsala na istimna'i, ga Annur Islamic Medicine maganin da muke kira masturbation cleanser domin magance kankancewar gaba da saurin inzali da ya samu sakamakon aikata istimna'i wato masturbation. Wannan maganin complete kit ana amfani da shi ne tsawon sati 2. Mallakin cibiyar Annur ne, kada wani ya yaudare ka. Idan baka ji mun ambaci garinka ba, kana iya ɗaukar lambobin da muka saka domin tuntuɓar jami'anmu insha Allah.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana. Su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wani lokaci zai bata ta arma, amma za ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai riƙe mata mara ne hana ta haifuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan lamuransa. Wani za gani ɗan kasuwa ne, za ga kamar kasuwanci zai yi gaba sai ya baya kuma. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya gama karatu sai ga aiki ya ƙi samuwa. Dukkan wannan shirin aljannan ne. To ga baki ɗaya ne Allah ya fara da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu waraka insha Allah. Sannan idan ana son ƙarin bayani za a iya kiran lambobi na kamar haka.
Don haka ya kamata ki san matsayinki. Idan ma kina da wayo, ki san ta yi. Sannan kuma ki sani gidana ya fi ƙarfinki.
Husna kenan. To in ban da ke, in ban da abinki Husna, me zan yi a gidanki? Gidan da ba a ba da nishaɗi. Gidan da ba a ma mutum dariya? Ba ka da ikon ka yi wani abu sai abin da aka ga dama Husna? Ha ba da Allah. Kuma maganan boka da kike yi, ke kika yarda da maganan shi. Ni duk duniya idan wani zai zo min da magana ya ce boka ne ya faɗa, wallahi ba zan yarda da shi ba. Saboda duk duniya babu mayaudari, maha'inci, mugu, azzalimi sama da boka.
Mira kenan. Wanda ya faɗa min wannan magana ba irin bokayen da kika sani ba ne ba.
Gaskiya ne, dole zaki faɗa haka saboda kin yarda da maganan shi. Duk boka dai sunan shi boka, dukkan wajja ce. In dai da wannan maganan ka zo min cikin gidan nan, to ki fitan min a ɗaki dan sauri nake zan rufe ƙofa.
Au, baki yadda ba kenan.
Ban yadda ba, kuma har gaban abada ba zan taɓa yadda ba. Ki sakar min riga.
Ko kuma in je in kira wanda ya isa, wanda ya siya rigan ya zo ya shiga tsakani, saboda yana so ya ga kayan a jikina.
Idan baki sani ba, ki sani nan gaba walakancin da zaki fuskanta a gidan nan sai yafi wanda mu muka fuskance shi.
In ko da maganar boka kika dogara, to wallahi baki da hujja.
Allah sarki Alhaji, haka ka zama kuma.
Me ya faru?
To na ga kana dukan 'ya'yanka da kanka. Nan gaba ban san ni kuma wani irin abin za ka min ba. Magana fa nake ma Alhaji, ko ba ka ji?
To me kike so in faɗa miki? Na riga na gaya miki matuƙar kina so ki zauna a gidan nan, to ki zauna da mai lafiya. Ba na so in ji wani abin da za a ce an yi rikici ko wani abu. Dole ki ƙaunace ta sannan sai a zauna lafiya.
To yanzu Alhaji kana nufin haka za mu ci gaba da zama da kai a gidan nan kwata-kwata ba adalci?
Me rashin adalci? Sayan kwanan da na yi ne rashin adalci ko me? Ai bai saba wa shari'a ba, sai dai in ke ce ya saba da hankalinki.
To waɗannan yaran fa a nan za su ci gaba da zama?
Sosai kuwa, a nan za su ci gaba da zama. Ko sun tsare miki wani abu ne?
Ba su tare min komai ba, Allah ya raya su. Amma wannan abubuwan naku ya yi yawa gaskiya. Gaskiya. Kenan haka zan ta zama.
Me ta faɗa miki?
Maganganun banza ne kawai da ta wofi da ta dinga karanta min.
Ina son arayi.
Umma, ni zan wuce. Na gama abin da ya kana gidan nan, amma idan kina son ƙarin bayani ki samu lokaci ki zo sai in miki bita.
To yanzu abin da za a yi, mu je ɗaki ina so in ganki.
Hajiya, ba zan iya zama ba, amma idan ta fashe za ki ji kuma idanuwanki za su gane miki. Ni na wuce.
Mero, me zai fashe?
Alhaji kenan, ƙaryar banza da wofi mana, babu wani abin da zai fashe.
Duk ba daga ita ba ne.
Assalamu alaikum. Wanda A shi kina nan.
Alaikum salam.
Gobe idan Allah ya kai mu, zan kai sadaki da su Fadila.
Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ya sa haka mafi alkhairi.
Amin, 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 amin. Na gode sosai. Lantana. Sai dai ina gargaɗin ki akan cewa kar ki sake yunƙurin zuwa gurin wani boka ko wani malamin tsibbu. Domin harkar nan da ni da ke mun san duk ƙarya ce.
Wala Safiyanu ba ƙarya ba ce, kawai dai kura ta yi lafiya. Amma ba da ban na yi sanyi ba, wallahi da duk yunƙurin da zan yi in ga na hana wannan auren, wallahi ka san da sai na yi. Kawai dai Allah Ubangiji ya kai mu.
Ke, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Maganar fasa aure babu ita. Aure za a yi shi da yardar Allah. Kin san Allah? Idan ya ƙara wani yunƙuri na hana wannan harkar, to za mu yi rabo har abada da ke.
Wala ba za mu rabu ba, ba za mu rabu ba. Kawai dai Ubangiji Allah ya kawo ta lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Ai alkhairi shi da auren Fadila. Fata na kawai ki yi addu'a kawai Allah ya baku zaman lafiya. Kuma Allah ya kada cikin gida. Na gode. Sai na dawo.
Kaɗan ma ka gani. Kaɗan ka gani. Kai. Wai yanzu da gaske auren nan za a yi? Kai. Ni Lantana. Kai ina. Ba zai yiwu ba wallahi.
Dan me kuna tare da mutum in kin ji abu ba za ki gaya mishi ba? Ai ya zama wajibi duk abin da kika ji ki gaya min saboda kwanciyar hankali.
To ai gani ne maganan bashi da wani fa'ida.
Ko ba ta da amfani ki gaya mun.
Alhaji, wai da gaske ne ba dan Allah ka aure ni ba?
A'a, a'a, ba gaskiya ba ne wannan. Kuma ke ma kin sani.
To Husna ne ta zo ta same ni ta faɗa min cewa ta je wurin bokanta ya faɗa mata cewar.
Cewar me? Husna ce ta faɗa miki? Wai boka ya ce mata me?
Ta faɗa min cewa ba san Allah da Annabi kake min ba. Wani boka ne ya haɗa ni da kai. Domin cewa idan har ka aure ni za ka samu ci gaban siyasarka.
Yanzu Husna ce ta faɗa miki haka?
Amma Alhaji, yana kaman dan na faɗa maka wannan maganar hankalinka ya tashi.
Ai dole ne hankali na ya tashi Mero, suna ƙoƙarin raba mu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe Husna tana zuwa wajen bokaye?
Au kai wannan maganar da ne maka shine baka mamaki? To ai ni na yi tunanin ai maganar da ta zo da shi ne zai baka mamaki.
A'a, wannan magana ba za ta taɓa bani mamaki ba Mero, saboda na san magana banza ce daga bakin bokaye da malaman tsibbu na banza.
Habawa Alhaji, ai ni ma na san kana so na.
Fiye da yadda nake son kaina Mero, ina son ki. Kar ki yarda da duk wata magana da za su faɗa miki, ƙoƙari suke su raba mu ni da ke. Don haka ina son ki Mero, so na gaskiya, kuma ba na so in rabu da ke.
Masha Allah.
Ko dai ke kin yarda da abin da suka faɗa ne?
A'a. Ai Alhaji, babu wani maganan wani boka ko malamin tsibbu wanda zai tasiri a kaina.
Yawwa. Yawwa. Taɓija. Tashin hankali.
Na sa lauya ya tara su gaba ɗayansu, amma da ƙarshe an gano Salmanu ne ashe ya saci kaya da yawa. Yana ɗaukar kaya yana ba wa mutane, sannan sai ce a tura kuɗin ta akawun ɗinsa.
A akawun ɗin, ba ma akawun ɗinka ba, akawun ɗinsa?
Eh wallahi, alat ɗin gaba ɗaya duk na customers ne.
To shi kaɗai ne wanda aka kama?
Sannan shi ma Musa babban yaro na yana da laifi sosai saboda kuɗin duk gaba ɗaya ta akawun ɗinsa ake turowa. Sannan duk ya goge alat ɗinsa na cikin akawun ɗinsa. Amma
Ba ma ta cikin akawun ɗinka ba, ta akawun ɗinsa.
Ta akawun ɗinsa ake turowa. Amma dai yanzu lawyer ya ce ya je in kawo bank statement ɗinsa gaba ɗaya.
Ok, to amma na tsawon wata nawa kenan?
Wai lauyan da yake ya rena mu hankali sai ce mun wai daga lokacin da na saki Mero zuwa yanzu.
Amma gaskiya barista Mu'azzam akwai ɗan iska wallahi. Amma kuma fa yana da gaskiya. Saboda duk badakalar da aka yi, an yi ta ne a lokacin da yaran suka fuskanci cewar kana cikin damuwa, duk a wannan lokacin abubuwan duk suka faru.
Wallahi na da kai Uzairu. Saboda wani lokacin za su dinga kira su ce na ga alat a wayata, sai in ce musu zan duba, kuma zan daɗe ban duba ba, kuma ba su ban ƙara kiransu ba, kuma ba su ƙara kira na su tambaye ni na duba ko ban duba ba. Haka ake ta yin wannan al'amarin.
Ah, to ai ni ma shaida ne. Saboda so nawa zan zo in same ka a cikin shagon nan, wai ka zo da sunan ka zo gurin sana'arka, amma ka zauna a gefe kana ta tunani, yara suna ko ana can ana ta hada-hada, kai hankalinka ba nan yake ba. Dan Allah Jamilu, ina roƙonka, dan Allah ka dawo cikin hayyacinka. Ka dawo cikin hayyacinka, ka rungumi rayuwa a yanda ta zo maka.
Ba komai. Insha Allah zan dage na ga abin da zan iya yi in Allah ya yarda.
Sannan Jamilu, ina mai baka shawara, kaga azkar ɗin nan da ka watsar, dole ka dawo da su cikin rayuwarka. Saboda in dai kana so ka ga komai ya tafi maka daidai, wallahi sai ka dawo da azkar da komawa ga Allah. Saboda da ka kalla rimi-rimi kamar gaske ka ɗauko su kana yi. Karatun Alƙur'anin nan duk ba abubuwa ne da ya kamata a ce ka watsar da su ba. Su ne mu, addu'a ita ce mu, makamin mumini aka ce. So addu'a sai da ita, karatun Alƙur'ani sai da shi. Shi zai zame maka katanga da dukkan wani abu na sharri da yake tunkaro ka. Dan Allah ka dawo kan hanya kamar yadda ka ɗauko a baya, Jamilu.
Wani yana ɗaya daga cikin damuwar da na shiga, amma insha Allah zan ci gaba da yi in Allah ya yarda.
To Allah ya sa. Allah ya dafa mana baki ɗaya.
Sai dai akwai wani abu fa.
Uhum, menene?
Zan ƙara aure.
What? Kuma? Ah, no, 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 hawa. Jamilu, wannan ban ba da goyon baya ba, kama sani tun yanzu ma kar ma ka sa wani a ciki. Yawa, ban ba da goyon baya ba.
To ai idan ban ƙara aure ba, ba zan taɓa hucewa daga baƙin cikin da nake ciki ba. Ƙila in samu wadda za ta cire min takaicin rashin Mairo, saboda na lura Husna gaba ɗaya ba ta da hankali wannan yarinya.
Ni dai a shawara da ka yi haƙuri da Husnanka dan Allah dan Annabi. Ita ma ɗin idan ka yi haƙuri a hankali za ta dawo. Insha Allah.
Kaga Uzairu, ba za ta gyaru ba saboda layin gaba ɗaya ya riga ya lalace. Ba za ta so 'ya'yan Mairo ba, ba za ta iya riƙe su ba. Amma haka yanzu idan na samu wata mai hankali wadda za ta kullum min da 'ya'yana, ai kaga haka yafi, saboda ni ba a so na ne ba suke zaune a gidan wancan mara kunya.
Jamilu, ka daina ce masa mara kunya. Kar ka manta har abada mutumin nan sarkinka ne.
Kaga da Allah, ni ba magana sa nake ba, kawai ka nemo mun mata, Uzairu.
Ni? A ina, ba zan iya ba. Kan ma ka zo min da wannan magana, Jamilu. Wanda ne a baya ma Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba da lada. Ka je da kanka, ka je duk inda za ka je, ka je ka nemo. Tunda dai ai ka ce min dama za ka iya. Yawwa, amma ni dai ba zan iya ba. Ba ni. Yaushe?
Haba Uzairu, me yasa kake min haka ne? Yanzu idan ka ga irin wacce ni nake so ba za ka yi magana ba kenan?
Oke, irin wadda kake so mai tsafta kake nufi?
Ka gani yanzu babu ruwana da wata tsafta ko wata kwalliya da ƙilƙilin banza.
To amma kuma ai tsafta abin so ne a gurin mata aure.
To amma dole sai tana da hankali ko da tana tsaftar. Amma duk matar da take zaune da mijinta matsawar baya jin daɗin ta, komai tsaftace ta banza ce.
Oke. To yanzu wasu yaran zaka nema a nan gurin sana'ar taka kenan.
Kaga me kake nufi? Da Allah ni magana auren nan da Allah.
Oke. Kaga magana ta Allah, ni fa ba zan nemo maka wata mata ba. Yawwa, ka je ka nemo da kanka. Ni ka gani matafiya ta kasuwa. A ƙwarai kuwa.
Haka za mu yi da kai?
Eh.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25.
Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Idan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adanki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa, yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka, ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Za ku same ni ni da kaina a jihar Sokoto a sabon ofis ɗina, Anguwar Rogo Police Station, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki? Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi? To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya.
Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da saduwa a wannan bidiyon. Ni ne naku Umar UUBJ. Ina gabatar muku da channel ɗina ta YouTube mai suna Umar UUBJ. Wato channel ɗinmu ta Umar UUBJ channel ce da muke kawo videos na technology na zamani da kuma videos na yadda ake samun kuɗi online. Kama daga misali yadda ake samun kuɗi a Facebook, yadda ake samun kuɗi a WhatsApp, yadda ake samun kuɗi a YouTube, yadda ake samun kuɗi a Instagram da dai sauransu. Kuma har ila muna kawo muku videos na yadda ake samun kuɗi online ta amfani da wasu applications. Kama daga misali irin su PalmPay, Wikibit, WikiFX da irin su Raven da irin su Opera Mini da dai sauransu. Kuma a wannan channel ɗin muna kawo videos misali yadda zaka ƙara memory ka girma, da yadda zaka canja sunan wayarka, da yadda zaka canja irin version na wayarka, da irin yadda zaka canja RAM na wayarka gaba ɗaya muna kawo a wannan channel ɗin. Kuma har ila muna kawo videos misali yadda ake samun data kyauta, kama daga misali irin 1 gig, 2 gig, 3 gig har zuwa dai unlimited. Kuma a cikin channel ɗin nan muna kawo videos na yadda ake ƙirƙiran application, wato ta wayarka zaka iya haɗa application, kuma kowane irin application da ka sani zaka iya haɗawa.
Kama daga misali irin su application na website ko na YouTube channel ko irin application na complete Quran haka, wato application na audio kenan, ko irin application na hotuna ko irin application na novels hakan nan gaba ɗaya muna kawo a wannan channel din. Saboda haka kai dai ka shiga YouTube, da zarar ka shiga sai ka rubuta Umar UUBJ sai ka yi searching. Bayan ka yi searching za su kawo maka channel ɗina, sai ka shiga ka danna min subscribe. Bayan ka danna subscribe, alamar ƙararrawa zai bayyana gefen sa kaɗan, sai ka taɓa ka zaɓi. Hakan kuma zai sa a dinga sanar da kai duk lokacin da muka ƙara sakin sabon bidiyo a wannan channel ɗin, za a tura maka da notification a wayarka sai ka kalla. Na gode, wassalamu alaikum.
Munafukar banza, munafuwar wofi. Ni za ki ce biki sani ba? Alhalin ke kika kawo ta gidan? Ke ce kika haɗa ta da shi?
Wallahi Lantana ban san komai ba, amma ki magana kasa kasa kar mijina ya jiyo.
Da Allah ta rufa min baki. Ai da ina son mijinki ya ji, da a cikin gidan zan yi miki magana, amma nan na fito da ke ai.
To wallahi Lantana, wallahi Allah kenan baki bi na bashin rantsuwa. Ba ni a cikin wannan abin. Ranar da muka fito gidanki, mijinki ya biyo mu a baya. Ba yanda ban yi da su ba akan kar ma su yi magana. Amma Fadila don rashin hankali sai da ta biye masa. Lantana, kin san ni ina tsoron ki. Hauka nake yi? Ai ko giyan wake na sha. Ba zan haɗa mijinki da wata ba.
Okay. Gidansu nake so ki kai ni.
Gidansu kuma?
Eh. Ko ba za ki je ba? To ma ki ce ba za ki je ba. Wallahi da yau gidan nan ya gagare ki zama sai na sa aljanu sun yi min waje da ke.
Ai nan kusa ne.
Malama ki je ki ɗauki gyalen ki ki zo ki kai ni gidan.
To, bari in je. Na shiga uku. Fadila ta jaza mana masifa.
Yanzu Hajiya, sai da kika biyo ni?
A'a, ba dole in biyo ki ba. Kin tafi kin banni cikin tararrabe. Kin banni cikin tunani ban san me yake faruwa ba. Wai Jamilun baya nan?
Baya nan, yana kasuwa.
Wai me kika gaya wa Mero? Da Allah ki gaya.
Hajiya, idan ta yi tsami za ki ji.
Yau idan ta yi tsamiya mu ne masu sa ta yi tsamin. Kin san me? Da zuwanki da tafiyarki babu abin da ya sa Mero ta canja sai wadaƙarta take.
Shegiya munafuka ba?
Don Allah ki gaya min me kika gaya mata.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Idan ta fashe za ki gani a wannan gidan. Sai kin min waya ma kin ban labarin me yake faruwa. Tana gab da fashewa, tana gab da tarwatsewa. Za ki mamaki. Ni ce fa Hajiya, gado ai ba karambani ba.
Gaskiya ne. Ai ke kaɗai kika yi gado na. Ina farin ciki da wannan abun. Duk da tsiyar da kika yi a baya, yanzu kin wanke min komai. Saboda kina nan dai a gadonki.
Ai ta jira zuwa. Ta jira na tsana mata tarko. Za ki ga abin mamaki a wannan gidan.
Alhamdulillah. Allah ya sa ta fashe.
Fadila gashi rashin hankalinki ya ja mana masifa.
Me na yi kuma?
Ba sai da na gaya miki kar ki kula mijin Lantana ba. Kar ki kula mijin Lantana. Ai gashi Lantana ta.
Inna lillahi. Wace ce Lantana? Wace ce Lantana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu. Hasbunallahu.
Wace ce wannan lantana ɗin kike ta faɗanta? Wace ce wannan lantana da kike ta faɗanta? Wace ce wannan lantana dan Allah?
Ita ce, ita ce, ita ce, ita ce bokan nan da na gaya miki na kai Fadila gurinta, kuma na gaya miki mijinta yana zuwa gurin Fadila.
Ya dijiman kurunkus. Ni ce da kaina. Yau ne aka taɓa. Ba saƙo ba ne ba, ni ce da kaina Lantana 'yar amanar ku.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah. Ki haƙuri, in Allah ya da wannan auren ba za a yi shi ba. In Allah ya da wannan auren ba za a yi shi ba, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah. Dan Allah ki haƙuri. In Allah ya da ba za a yi wannan auren ba, dan Allah, dan Allah. Dan Allah.
Shegiya matsiyaciya 'yar gidan matsiyata, in Allah da ba za ki taɓa aure ba. Kuma wallahi ko mahaukaci aka ba sai ya ce baya son ki, kaɗan ma kika gani.
Iko sai Ubangiji. Allah sarki Alhaji. Dole ya rikice. Ashe shi yasa baya ji baya gani ya ruɗe a kanta. Ashe nasararsa ce a tare da ita.
Hajiya, akan siyasa Abba ba abin da ba zai yi ba.
Dole ya canja mun. Amma ba komai. Tunda har mun gano sirrin abin, dole Mairo sai ta bar gidan.
Ta bar gidan kuma?
Ani ban damu da wani nasararsa a zaɓe ba. Allah sa ma ya faɗa a zaɓen. Ni dai dole Mairo sai ta bar gidan nan.
Hajiya, shirin nan fa da Abba yayi ba mai karyewa ba ne, domin da kuwa zai karye wanda na je wurin shi da ya karya sa.
Wataƙila ƙaramin mutum ne. Ni yanzu na yi alƙawarin ko zan tafi da zane ɗaya a duniya sai Mairo ta bar gidan nan.
Amma Hajiya, in ta bar can fa nan za ta nufo.
Eh mana. In ta ga dama ta tafi gidan ubana in iya da rai. Kin ga ki je ki tsare naki gidan. Ni zan kora ta ta can. Ai ina jin ma Mairo za ta fita ba da rai ba.
Hajiya, kisa kuma?
Me zai hana? In ban kashe ta ba ai ba zan huce takaici na ba. Kin san abin da ta guma min ku a zuciyata? Haba. Na. Ai wannan labari kamar da ƙasa. Sai Bilki ta sha labari.
Na ce maka tana ciki, mana na ciki, masakina na ciki, kanwata na ciki. Wataƙila ma yanzu ta kashe su. Me yasa na yadda da kai? Me yasa na yadda da kai? Na shiga uku. Wayyo Allah. Umma! Umma na!
Na ga sai wani ƙanshi kike yi. To ke ma meye ne sirrin?
Gashi nan Momee Gombe spray, da shi nake yawo duk inda za ni.
Mijina yana zuwa. Zan ci masa to fa mu nemi Momee Gombe body spray. Turare ne kanshi duk wannan da muke siya shirme ne.
Ina masoyana na faɗin duniya irin su Kamaru, Chadi, Nijar, duk a inda kuke za ku samu wannan turaren mai suna Momee Gombe Body Spray. Kada ku bari ƙanshin nan ya wuce ku. Duk inda nake zuwa shine sirrina. Daga zarar masoyana sun gani sai su ji suna ƙauna na sosai, ba ko wani abu ba ne. Daga turaren nan sai salatin Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ke dakata dakata, a ina ake samun wannan turare?
A kasuwar Sabon Gari ake samun yan turare, ko kasuwar Kurmi, ko na Ƙofar Wambai. Ga masu buƙatar ɗaɗɗaya kuma za ku samu a shagunan da ke kusa da ku. Kada ku bari wannan ƙanshin ya bar ku.
Ko za ki ƙara mun ne?
Ke kuma daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi daɗi.
Ina samari da 'yan mata.
Amarya da uwar gida, da ƙawayena, da maza da mata, kada ku bari wannan ƙanshin ya bar ku. Momee Gombe Body Spray yana nan a kusa da shagunan ku. Sai na ji ku.
Ku je ku nemi Momee Gombe
Body Spray. Thank you.
Mata ke ce kawai da kin kira da na amsa. Zuma a baki daɗi gare ta kin bani ta kira lasa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center wadda take da babbar reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. A kamar yadda kuke gani a wannan poster ta Kishiya ta season 3 ta riga ta fita yanzu. Ga 'yan downloading waɗanda su rinka siya kamar yadda aka saba, su makala a shagunan su inda suke sauke fina-finanmu su rinka sayarwa domin su cakin su. Kullum magana da muke faɗa kenan, wanda idan mutum ya saba bai yi hakan ba, to idan hukuma ta kama shi kar ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Kamar yadda kuke gani, Kishiya ta season 3 yanzu ya fito kuma yana nan a kasuwa, ana ci gaba da a saida shi ko ana ci gaba da downloading ɗinsa. Kamar a yan downloading, ya kamata kowane ɗan downloading ya mallaki wannan ya makala a shagonsa domin ya riƙa cin halaɗinsa. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, muna da ejen ejen ɗinmu a garuruwan arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Idan kun tashi kiran su, za ku iya kiran wannan lambar da kuke gani akan wannan sikirin ɗin domin ku sadu da su, ku sai wannan ku manna a wuraren ku domin ku riƙa cin halak malakinku. Duk kuma wanda bai wannan ba ya sani cewa yana cin haramun ne, kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani, dole sai wannan mutumin da aka ci maki ya yafe, sannan shi ma Allah zai yafe. Ya kamata ku san wannan, idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Domin ƙarin bayani sai ku kira waɗannan lambobi da suke kan wannan sikirin ɗin Ina mana fatan alkhairi, kuma muna godiya da bibiyan mu da kuke da kallon fina-finan mu da kuke yi da kuma irin fatan alkhairi da kuke yi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kishiyata season 3. Na gode.